Alaramma, an hoyi wa'azin ƙasa Katsina.
Aji. To.
Eh, masu ƙarya suna sun dira, sai aka ce an yi wa'azi, na ce to a turo mani wa'azin. Ina kunnawa ni dai sai na ta jin zagi. An ce za a yi tambaya 100, to ina ga tambaya 100 zagi 1000 ne. Eh, tambaya 100 Zagi 1000, ina ga haka za su yi shi, za su yi zagi 1000 su yi tambaya 100.
Zagi 1000.
Ni da aka ce ma an yi wa'azin ana turowa, na ce a'a. Bayan an turo zagin na kunna na ji zagi, na ce a'a, wa'azin da suka yi shi za ka turo. Aka ce ai wannan wa'azin ne malam. Na ce to ai na ji zagi, aka ce shine wa'azin. Saurara ka ji.
Amma sai ka gutsuro iya an ba shi fili, shi ka yarda da shi don ka masa sharri. In ne ce ya ɗauka ya ba ƙungiyar addini filin fi sabilillahi, ka ɓoye ba ka bari jama'a sun ji ba. Munafiki, Allah ya tsine maka. Allah ya tsine wannan munafiki. Dan me baka kunna mutane sun ji da yadda filin da aka bashi? Idan ba za ka sa maganar sa duka ba, ko baka yadda ya ba da fi sabilillahi ba, to da ya ce a bashi ba ka yarda, ai dan baka ga sanda aka bashi ba. Kuma baka taba cewa an bashi ba sai da shi ya fito ya faɗa. Oh, abin da zai biya maka buƙata shi ba shi ne kai da shi duk da baka na aka yi. Abin da a cikin maganarsa ba zai biya maka buƙata ba, ka ɓoye, ka hana mutane su ci domin ka cutar da al'umma. Ku saka karɓar mabiyansa ba ku ga har yanzu wannan jagoran naku munafiki ba ne. In zai ci amana a maganar malami da ke duniya, zai ci amana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi sai kun yi ritaya. Addin mala'iku. Eh? Na farko, tambayar da zan yi shine, shi yanzu shi zagi dama shi ma yana daga cikin wa'azi? To farko dai abin da za mu gaya muku shine, shi a ka'idar wa'azi mu ba radda za mu zage ku, ba maganar zagi.
Gaskiya ne.
Amma ritaya ta zama dole ne, ba makawa.
Ƙwarai.
Minti 2 na ji zagi ya fi 10 a cikin minti 2 kawai. To su babban abin da ke gabansu shine sun ɗauka sun gama aikin, hankali ya kwanta, kawai a zauna ne shikenan a ci gaba da maula, a ci aikatun ciki. Ana cikin abun lokacin yayi kawai sun miƙe kafa, siyasa na isowa sai kuma ga ritaya ta taho.
Ƙwarai.
To don Allah in ba su yi zagi ba, ga ma abin da za su yi.
Babu.
Duk wanda bai da hujja, bai da dalili, bai iya kare kanshi. Ai ku yi zagin ma ku dan samu sauƙi.
Iyakar ta kenan.
Kuma akwai abin da ke son gaya muku. Akwai waɗanda su yanzu fa zagin Yahaya Masussuka shine sana'ar su. Akwai waɗanda suna nan da feji sun buɗe a Facebook, irin biyan nan da ake yi Facebook. To su sana'ar su shine su zagi Yahaya Masussuka, su ma albarkacin da suke ci kenan.
Ƙwarai ko.
Saboda haka kar ku hana su, su ma ɓangaren abincin su ne. Domin mi? Saboda sai sun zagan sannan sai su ɗora a Facebook, sai Facebook ya sallame su, sai su sayi abinci. To ka hana su?
A ƙyale su ci abinci.
Don Allah ku ƙyale su.
Gaskiya ne.
Masu zagin nan business ne suka samu. Wai yanzu ba ku ga Najeriya bom aka jeho a jihar Sokoto ba? Ƙarahunan bom ɗin 'yan gwangwan suka ɗauka suka kai wajen saidawa.
Ƙwarai ko.
Tsaba ƙarancin sana'a, kuma gani ba?
Haka aka yi.
Tun zuga sana'a mun samu musu shine mutum ya zo kan Facebook ya zage ni, Facebook ya biya shi, ba ku ƙyale su. Kai kuma mutumin kirki sai ka zo kai yabo sai a baka lada. Shi kuma wancan yayi zagi, ba shi kenan ba, kowa ya samu aikin yi.
Gaskiya ne.
Idfa billati hiya ahsan, shi abin da gare shi kenan. Shi wa duk duniya ba a koya mai alkhairi ba. Makarantarsu da ya je sharri aka riƙa koya mashi da kin mutane da kafirta jama'a. Shi in ya hito, don Allah, kowa in ya hito abin da ya koya aka koya mai ba shi zai yi ba?
Shi zai yi.
Misali kana da aboki, ku biyu ne. Shi wannan sai ya shiga makarantar turanci, wannan kuma ya shiga makarantar larabci. Shi wancan ba a koya komi duniya sai larabci, ko turanci kalma ɗaya ba a yi. Wancan kuma turancin ne zalla. Shin don Allah in aka haɗu, in kuka tafi, kowa abin da aka koyo mai makaranta ba shi zai yi ba?
Shi zai yi.
To mu a Qur'ani abin da aka koyar da mu ladabi da biyayya da dalilai da hujjoji. Sai muke kawo hujjoji. Ku kuma abin da aka koya muku zagi. Shi in ba ku yi zagi ba, me za ku yi?
Shi ke iyakar ta kenan.
Ai ba ku da wancan abun. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Yanzu baka ga musafa da ake zuwa ba? Idan kuka je, in akwai wanda shi bai je makaranta ya haddace Qur'ani ba, sai aka je musafan nan, shi me zai yi?
Bai komi.
Ba zai yi ba. Sai waɗanda suka zo, waɗanda suka je makaranta sai su zanna su yi.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. To don haka kowa abin da gare shi shi yake. Saboda haka yanzu su abin da gare su shine zagazagi, sai ƙazahi, sai sharri. Ka san magana da yake ne? Duk wannan hargagin da yake magana fa yake akan Baba na Jos. Baba na Jos.
Ƙwarai ko.
Shi yake ba kariya. Kaga na ce maka Allah ya taimake mu, za mu haɗa wannan ƙungiyar, za ta haɗu. Za su dawo su haɗa kansu saboda wuta.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Ka san idan kuna cikin haɗa kai da abokinka, da ana cikin wannan rikicin kawai za ku ga zaki ya bullo daga kudu. Don Allah me zai faru?
Sai dai gudu.
Za ku wasa faɗan ku ruga cikin gida.
Ƙwarai ko.
Ku sauri ku maido sakata. Anya kun ci gaba da faɗan nan ma? A sai dai a ci gaba da labaran da Allah ya taimake mu.
Ƙwarai ko.
To yanzu abin da ya faru, suna cikin rikici tsakanin su. Kun mance bare yanzu ba irin zagin da su yi ma juna ba?
Ƙwarai ko.
Bare baren nan fa.
Eh.
To suna cikin wannan hayaniya sai ga zaki ya taho. To shine yanzu guda yake ba guda kariya, guda yake ba guda kariya. Ƙarya ce ta ƙare.
Ƙwarai ko.
Kuma alarma, akwai wani abu shi ma mai muhimmanci. Yanzu maimakon maula da suke yi, ɗalibansu sun ce tun da mun hana maula, to suna kira gare su su hito takarar shugaban ƙasa. Shi kenan sai ya zama suke mulkin, maimakon su je maula a yi ta masu wulakanci. Bari ka ji kiran da ɗaliban suke masu, cewa maimakon ma su je maula, to su hito takara kawai.
Na ce maimakon shugaba Bala Lau, Allah ya kara masa lafiya, maimakon a yi ta zuwa 'yan siyasan nan suna wulakanta mana ku, suna gaya muku bakar magana, ranmu na ɓaci, me zai hana dan Allah ka fito takara ne ka da sunan kungiya? Ku fitar mana da kungiya, jam'iyyar Sunna, Sunna Party. Yawa, shugaba Bala Lau, shugaban kasa, yawa, wallahi tallahi za mu mara maka baya. Allah za mu mara maka baya. Wallahi da su zauna suna mana wannan rashin mutuncin. Allah ya ba ku dukiyar da za ku iya fitar da jam'iyya kuma ta rijista a Najeriya. Shin babu kuɗin ne? Wallahi duk abin da kuke da, duk capacity da kuke nema, wallahi Allah ya ba ku. Duk capacity da ake nema, ka gaya mun capacity da shugabannin Izala ba su da shi. Kuɗi akwai, sanuwa akwai, ko babu?
To yanzu ku 'yan siyasa da ake ma maula, kun ji ashe kuɗin maula in an tara takara za a yi da ku kenan. E, wato ku je ku maulo, bayan kun yi maula shikenan, yanzu kuma sai su zo sai ku yi takara ku kasa da su.
To.
Kuma alaramma, ina tabbatar maka idan har suka kafa, sun faɗi ai hukuncin mu in suka kafa shugabanci, in suka yi takarai, suka kafa shari'ar su, bari ka ji hukuncin mu.
To.
Eh, saurara ka ji, bari ka ji hukuncin mu.
Duk iya shegen da na masu suka yake yi ɗin nan, da a ce maka shari'ar musulunci ake yi, da a zauna da shi ne a masa nasiha, in yaki to za a yanke masa hukuncin kisa a shari'ar musulunci.
Kun ji, idan suka kafa shugabancin, ai a duniya ba wanda siyasa ta kama dole ma irin Muhammadawa. Billahi lazi.
Gaskiya ne.
Siyasa ta kama mu, wajibi mu ne, tunda dama duk muna da ƙuri'a, muna jefa ƙuri'a, to mu ci gaba da shajja a mutane cewa duk mutumin da shekarun shi suka kai 18, kamar da dukkan muke da katin zaɓe, da ka kai shekara 18 maza ka zai kai kan mu bari masu ƙarya suna su kafa gwamnati.
Gaskiya ne.
Domin wannan constitution din ya fi shari'ar su adalci, domin shari'a za su yi ta hadisi su ce duk wanda bai ƙungiyar su a yanke shi.
Haka yake.
Billahi la ilaha illa huwa.
Ƙwarai ku.
Saurara ka ji, ai wannan ajanda ce tasu sama da shekara 20. Bari ka ji har date za su bada cewa ba dan daraja akwai masu ƙaryar sunna waɗanda suka, saurara dai ka ji.
Kano yanzu ina a nan cikin garin Kano, yanzu ina cikin Shawwal shekara ta 1427, muna cikin watan Nuwamba na shekara ta 2006, dan tarihi ya riƙe. A yau cikin garin Kano, idan ka rantse ka ce babu wani gida da ya shahara da ɗariƙa wanda babu ahlus sunna a ciki, ba za ka yi kafara ba. Idan kuma ka rantse ka ce babu wani gida na sunna wanda kuma akwai ɗan ɗariƙa a cikinsa, babu wannan gidan, kuma ba za ka yi kafara ba. Duk wani gida na sunna, na bida'a, na sufanci, na bandiri da kiɗa, na tijjaniyanci, babu gidan da babu da wakilci a ciki, ko mace ko namiji. A faɗa mana shi. Wannan wakilan da muke ciki, shi yasa kuke ga saboda su muke muku kara, amma ba dan haka ba ku da kashin ku ya bushe, da tuni an kai ku makabartar tarihi.
Kun ji ƙudurin su wannan shekara 20 kenan da yin wannan magana. Ashe kullum su abin da suke tunani su shafe duk wata aƙida ya zama zalla su ne, yanda kuka ga ana yi a Afghanistan, ana yi a Syria. Billahi azimi, duk da suka samu wannan mukami, na tabbatar maku wallahi da kuka ga Syria da Afghanistan, haka ƙasar nan za ta kasance.
Gaskiya ne.
Tun da yanzu ai mun fara ganin alamomi. Duk inda suka tsira, kadiban da fitina take faruwa, ƙasar nan ta kai ga akwai lokacin da duk inda zaka je gaban ka ɗarɗar yake kada bam ya tashi.
Ƙwarai ku.
Kuma ba waɗanda suka kirkiro abin sai su. Kuma ga nan a sauran ƙasashen ana can ana yi. Nan sanyi kawai aka yi, gashi nan yanzu sun fara cewa to a hito a yi takara, su yi takarar shugabancin ƙasa. Muhammadawa muna nan, mu bari ku kai wannan matsayin? Wallahi ƙarya kuke.
Gaskiya ne.
Billahi la ilaha illa ƙarya ne.
Domin da an cire Muhammadawa, ku fa na gaya maku, Ga baki ɗaya a Najeriya ɗin 5% ne, 5 ne cikin 100.
Tsiraru ne.
Inda kuka fi yawa kuma arewa, to a arewa ku kuma 2% ne ku go, wato 2 cikin 100. Amma kuma in kuna so ku fahimci wannan abun, ku yi ƙoƙari ku hiddo wannan fatin yanzu da kuke magana kan shi. Yanzu da nake gaya muku cewa kullum su kudirin su neman mulki ne, ai ba ku yadda ba, amma yanzu ai kun fara ganewa.
Ƙwarai ku.
Ba ku ga yanzu sun fito suna fareti ba?
Tabbas.
An tara 'yan agaji ɗimbi guda, ana ta fareti, suna ta ƙoƙarin yaya za su yi su shajja'a. Kuma wallahi barazana ne a ƙasa wasu mutane su zo su riƙa yin uniform irin na jami'an tsaro, suna zuwa suna kewayawa suna fareti. Wallahi azimi barazana ce.
Ƙwarai ku.
Duk sauran ƙasashen da aka samu irin wannan matsalolin daga haka ne kawai za a fara ƙungiya, su zo suna fareti, suna hita wajen gari, suna kekkewayawa, suna mai da kansu sojoji. Wallahi kanku an kara, wallahi sai dai ku ji su sun kwaci mulki.
Ƙwarai ku.
Saboda haka wajibi hukuma ma ta sa ido akan irin wannan abun. Za ka yi addini, ba a hana ka ba, sallah za ka yi, azumi, zakka, duk wani abu da ka sani na ibada ba wanda hukuma ta hana. Amma saboda barazana ka je kana training, kana ƙoƙarin yaya za ka yi ka kuna cewa wai kun fi 'yan sandan Najeriya yawa, haka kuke cewa, kuka ce kun malinka su. Ko ba mu sa bidiyon nan wurin ba?
Tabbas an yi.
To kaji hukuncin su, sun ce idan suka sa shari'ar musulunci, suka ce to hukuncin Yahaya masa suka kisa ne. Wai hukunci na kisa ne saboda ban yarda da Bukhari da Muslim ba, kawai shine laifi na. Me laifi na? Ban yarda da Bukhari da Muslim ba. Shine ai nake tambaya, nace a'a, to wai su sahabbai da suka rayu ba su yi amfani da Bukhari da Muslim ba, to su me matsayin su?
Ƙwarai ku.
Sun yi ibada, sun yi aiki, sun koma ga Allah. Cikin su ba wanda ya san ahihi Bukhari, ba wanda ya san an haihi wanda ya rubuta Muslim. Saboda haka wajibi ne ga duk inda wanda ya san ciwon kanshi yake, billahi azimi, da lokacin siyasa ya yi, yi ƙoƙari yanki ƙuri'a, je ka jefa katin zaɓe. In ka sake masu ƙarya suna suka kafa gwamnati, to magana ce ta yanka. Ka san da sani, billahi la ilaha illa huwa.
Gaskiya ne.
Tun da dama sun ce in ana cikin tahiya, in an tadda in aka ji yunwa, sun ce ana kama mara gemu a yanka. Ka abin da yasa suka ce sai mara gemu?
Ana yi.
Ka a yanka dan uwansu ai.
Ƙwarai ku.
Saboda su yan uwansu ka kowanne dama sun mai wannan shaida.
Gaskiya ne.
To dan saboda ka a yanka masa dan uwa, suka ce amma banda mai gemu. Suka je an gama da gemu ciki shi za a yanka. Allah shi kare mu.